الله في أرض صاحب العصر والزمان أرواحنا له فداء. Za mu karanta Suratul Qadr insha Allah. Suratul Qadri makiya, ayoyinta 5. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna anzalnahu fi Lailatul Qadr. Mu mun saukar da shi a dare mai alƙadari. Na Lailatul Qadr ya zama suna alami, ko da ma da wani harshe za ka yi magana ya kamata ka ce Lailatul Qadr ne. Da Hausa an sani, in ka ce Lailatul Qadr mutane na iya gane. Wato ana ke cewa qadar nan imma daga alƙadari ne wanda yi nufin daraja, dare mai daraja kenan, ko kuma daga kaddarawa wanda shi fi kama, wato daren da ake kaddara abubuwa, wato ake shishirya abubuwan da su auku a shekara. To sai aka kira daren Lailatul Qadr. To da yake Hausa muke magana, kuma akwai bambanci tsakanin Hausa da Larabci a al'amarin matunta abu ko mazakunta shi. Laila da Larabci mu'annasa ce, ko da yake da Larabci ana cewa laila an ga dama, ana iya cewa hadha layl ko hadhihi layla. Yau mu ko yau mu ne kawai ake ce mishi da Larabci. Da Hausa kuma dai mu dare kawai dare namiji. Saboda haka yanzu tun da Hausa nake, ko da na karanta da Arabiya da mace ce, da Hausa sai in ce namiji, tun da yake Hausa ne. Mun saukar da shi, ma'ana kina ga shi Alqur'ani kenan. Mun saukar da shi wannan Alqur'ani kenan ga wannan manzo sallallahu alaihi wa alihi a Lailatul Qadr. To wannan akwai wahamin cewa ainihin shi Alqur'anin na an saukar da shi littafi guda ne, sannan wai aka saukar da shi a hankali a hankali. Shi yasa sun an ce inna anzalnahu, to sai su ɗauka ta an saukar da shi ka cimkar kenan. Kuma sanannen abu ne cewa wannan Alqur'ani ba jumlatan wahida aka saukar da shi ba, don ma sun tambaya, wa qalu lawla nuzila alaihi qur'anu jumlatan wahida, me yasa ba saukar mishi ba gaba ɗaya? Sai suka ce an saukar da shi daga wai a saman duniya ne, ana saukar da shi guntu guntu. Haka nan ne wa'insu abubuwan in suka zo ya za a yi kenan? Wani abu ya taso gashi ana nasi da mansuhi, kuma ana cewa ya ku wanda ku imani kar ku yi tambaya dangane da wasu abubuwan, an bayyana muku zai munana muku. In kuka yi tambaya lokacin da ake saukar da Alkur'ani za a bayyana muku. Wanda yake nufin kenan saukar da Alkur'anin nan ya danganta da abin da suka riƙa faruwa a wannan lokacin. Da ba dun akwai Yahudawa a Madina suka ta ba da matsaloli ba, da ayoyi ba sauka da yawa dangane da su. Da kuma Nasara aka samu a wurin, da ayoyi da yawa sun shafi na Nasara. Da yake ba a yi muhaɗa da Nasara da yawa ba, kaɗan ne ya sauka dangane da su. Da yake an yi mubasharatan a Makka, an yi fama da kafirai, duk ayoyi sai suka yi magana dangane da su. Da aka zo Madina kuma aka yi fama da Yahudu da munafukai, sai ayoyi suka yi magana dangane da su. Aka yi waƙoƙi magana ayoyi suka, saboda haka an sassaukar da shi ne. Na ma ilmin Allah kana ya ce mai ayin Allah ya san komai, sun ce haka ne, ya riga ya san komai, har ma abin da zai je dawo, har ma wani aya ya aya zai sako. Don Alqur'ani yana da ban alajibi, al'amarin sai yana da ban alajibi. Zaka ga cewa hatta tsarin sa yadda yake sai ka ga wani abu ne zaunan ne. To shikenan dai, amma abin da aka samu bisa ruwaya da kuma fahimta na hankali, ma'anan mun saukar da shi, mun fara saukar da shi. Tunda an saukar da Alƙur'anin ne a tsawon lokaci shekara 23, shekarun da annabi yana isar da sako. A shekarun aka riƙa saukar da Alƙur'ani hankali hankali. To kaga kenan aka ce yaushe aka saukar da Alƙur'ani, sai mu ce an saukar da shi daga lokacin da aka fara aiken annabin nan bayan ya cika shekara 40 ya zuwa kafin wafatinsa bayan shekara 23. Duk a tsawon wannan zamanin aka saukar da wannan littafi. To mene ma'ana an saukar da shi a Lailatul Qadr? Ma'ana an fara saukar da shi, shine ma'ana. Na'am, akwai Lailatul Mab'atha da ya inganta cewa daren 27 ga watan Rajab. Ihtimalan nan ne aka yi kwamishinin din wannan manzo a matsayin manzon da aka turo ya mutane, ya sanar da mutane. Yanzu an umarce shi da ya sanar da Ya kira mutane, amma ba lalai nan ne aya ya fara sauka. Yawa. To saukan Alkur'ani farkonsa a Lailatul Qadr, sannan kuma ya shiga sauka a hankali hankali. To littattafan da suka sauka baya ma duk a ruwaya kamar na makaranta cewa a Ramadan aka saukar da su. Daga an ce Linjila a kaza ga wata, a Taura a kaza ga wata, Zabura a kaza ga wata. Ina jin kafin Ramadan na a ƙarshen Sha'aban na karanto wani dogon bayani da ya nuna hakan, cewa ainihin a cikin Ramadan ne aka saukar da littattafan sama. To kaga ma'ana in littafi gaba ɗaya aka saukar da shi, to a ranar aka saukar da shi, in hankali aka saukar da shi, a ranar aka fara saukarwa, ma'ana ke. Nan yake cewa ainihin shi Alkur'ani ya sauka ma wannan manzo sallallahu alaihi wa alihi ne daga lokaci zuwa lokaci, kuma a saukar da shi gaba ɗaya ba. Saboda kaga farkon saukar da shi Lailatul Qadr ke. To Lailatul Qadr dare ne mai daraja, mai alamansa muhimmi ne, sha'anin Lailatul Qadr muhimmi ne. Sai ce wa ma adraka ma Lailatul Qadr, bin girmama sha'anin Lailatul Qadr. Ko ka san me Lailatul Qadr? Wato wannan girmama sha'anin abu ne, ba tambaya ne ka ce eh na sani ko ba sani ba. A in abu ma wa adraka yana da cikin Alqur'ani wajen girmama sha'anin al'amari. Ko ka san me Lailatul Qadr? Wato al'amarin Lailatul Qadr yana da girma sosai. Lailatul Qadr khairun min alf shahr. Daren Lailatul Qadr ainihin ya fi wata dubu, wata ga ma'anan shahar, ma'anan kwanakin wata. Don shi Bahaushe yakan kira kwanakin wata wata, yakan kira wata gudan wata mai haske ma wata. A siyakin magana yake iya koyar da kai bambanci tsakanin biyu, amma yini yakan bambanta. Wani lokaci yakan ce mai yini rana, in ya ce dare da rana ka san ma'anan dare da yini yake nufi, amma in ya ce rana da wata ka san kuma yana nufin gudan rana ne. Amma in ya ga dama yana kiran yini rana, amma ba ya ce ma dare wata. Sai kwanukan da wata kan fito har ya zuwa ƙarshen sa kwana 29 ko 30 shine yana kiran shi wata, shine shahar. To ya fi alfi shahar. Alfi shahar in ka buga dubu ka raba da wata dubu ka wata ka raba da 12, za ka sami shekaru da ba su kai 100 ba, wajen 94 ko da wani abu. 90 da nawa? 84. To shi ke 84, wajen 80 na ɗauka zai kai 80, to zai kai haka nan da 'yan matsa-matsai, bai kai 100 ba, 'yan gaji. Wato sai aka ce ya fi, ba a ce yana daidai da ba, ba a ce yusawi ba, an ce ya fi ne. Yawa, ma'ana kamar bai kai ainihin ya kusa shekara 100. Ba mamaki, domin ainihin shi wannan Lailatul Qadr ɗin nan wanda ruwaya ya zo cewa ainihin a watan Ramadan yake a kowace shekara. An samu a cikin abin da aka samu daga Isa Almasihu wani dare tare da hawariyun ɗin shi, zaɓaɓɓun mabiyansa su ne hawariyun. Sai aka gan shi wani dare bai bacci ba, yana ta sallah, ko da ke al'adarsa ce, amma nan ya fi ƙarfafa sallah, ya ce masu kasu bacci a wannan dare. Ya ta tare da ce wannan dare daga bayan nan da ya nuna Lailatul Qadr, ya ce ainihin wannan dare yana aukuwa ne duk shekara 100, ko shekara 100 za a yi shi sau ɗaya. Kuma kaga wanda shi ne shi da Annabi Isa da aka ce duka duka shekaransa 33 ne a doron ƙasa, daga zuwansa zuwa ɗauke shi zuwa sama shekara 33 ne. Kaga sau ɗaya ya gani kenan. Yawa, inda ana yi ɗaya sau ɗaya a shekara 100 sai ta ɗauro a yi da kai. In ta ɗauro sai a ɗauro har a haife ka, a baki mutum har ya tsufa ya mutu bai ga Lailatul Qadr ba. Amma in ta ɗauro sai ya gani, tunda in sau ɗaya a shekara ɗaya ne. Amma sai ga musu cewa idan manzon ƙarshe ya bayyana, to shi zai zama ko a kowace shekara.
To in mutum ya lura kuwa, kaga shekara 100 ya fi wata 1000, tunda an ce khairun min alfi shahr, ya fi wata 1000 ko? Shekara 100 ya fi wata 1000. Kaga kamar kusan, wato Lailatul Qadr tana daidai da kusan darajar shekara 100 ke muka yi la'akari da wancan ruwaya. To kuma har wala sai ya ce musu shi Lailatul Qadr ɗin nan a wannan lokacin nasu a wuri ɗaya yake, a wuri ɗaya yake shi, a wannan daren an yi shi a wannan inda suke ne a Baitul Muqaddas. Yace amma in ya bayyana to shi za a yi shi a ko ina a duniya. To ya fi wata 1000. Da wata ibara ba a ce ya yi daidai da wata 1000, ballantana mutum ya ce mana ai shekara 84 kenan. Sai mu ce masa a an ce ya fi, ma'anan ya fi ya zarce shi, saboda haka yana iya kaiwa sama da shekara 90 ko ma sama da 100. Inda aka ce abu ya fi kaza, za ka ba kusa kusa za ka kwata shi ba, amma lalle da ka zama ce ya ɗan tsaran mashi. Ko da mutum ne aka ce masa shekarun sana, a ce a ya haura 50, to kai lalle ka san mutumin nan ba za mu ce shekarunsa 80 ne ba ko 90. Yi mutum shekarun shi 90 ne, za a ce ya haura 50? Na 90 ba ya haura 50 ba, ba 90 bai fi 50 ba. To amma mutum ɗan shekarar 90 za ka ce mishi ya haura 50, zai zama ba ma'ana. Amma ka ce ɗan shekara 90, ka ce ya 90 da wannan, baka ce ya fi 80, ya yi daidai. Yawwa, wannan ya yi daidai, kaga ya fi kusa kusa. To ma'anansa kuma dai ke ma'anan ya fi wata 1000, ya yi wajen shekara 100, ko ya gaza kaɗan ko ya fi kaɗan. To mene ma'anan ya fi wata 1000? Da sannu za mu gani a waɗansu ruwayoyi daban-daban. Ma'anansa shine ibada a wannan watan ladansa ya fi ibada a wata 1000 wanda babu Lailatul Qadr a ciki. Wato ya yi kusan shekara wajen ibadan shekara 100 wanda ba Lailatul Qadr. Wato ladan da za a ba mutum kenan in wannan daren ya shagaltu da yin ibada, to zai zama kamar ya shagaltu da yin ibadu ne na fiye da wata 1000 a jere. To kaga wannan dare ya fi wata 1000 ma'ana a fadala. Tanazzalu mala'ikatu war ruhu fiha bi idni rabbihim min kulli amr. Mala'iku na sauka da ruhu a wannan daren da izinin ubangijinsu da duk al'amari, duk al'amura, wato abin al'amarin da aka zarta aka hukumta za su saukar da shi. Ainihin arzukoki ne, ajaloli ne, musibu ne, da sauransu da sauransu, wanda Allah ya zartar da wa'annan, to duk sai a saukar da su a wannan dare. Wato kenan duk abin da zai faru a shekara duk rannan za a sauko da shi. Akwai wani dare da wanda aka faɗi dangane da shi a Suratul Dukhan, aka ce fiha yufraqu kullu amrin hakim amran min indina inna kunna mursalin ko munzilin rahmatan min rabbik. To fiha yufraqu kullu amrin hakim, a wannan dare ne ake rarrabe duk al'amarin da aka hukunta. A ruwaya ya zo an ce wannan dare lailatul nisfi Sha'ban. Wasu kuma suna ganin tunda ainihin gashi an ce min kulli amr, aka ce fiha yufraqu kullu amrin hakim, Lailatul Qadr. To ka san idan ka sami ruwaya gashi gashi wani lokaci ana akwai abin da ake, akwai lokacin da ka tattara su kai ka sasanta tsakani, concordance, ka fidda matsaya. Abu gaskiyar magana shine akwai layalil qadar, akwai layalil qadar. Lailatul Qadr da dare ɗaya ne rak. To amma akwai su darare waɗanda suke su ma suna da ƙaddara, domin abin idan Lailatul Qadr ake zartarwa, amma ba rana ake shiryawa ba. Alal misali, a daren nisfi Sha'ban ake rubuta, an rubuta wanda su je haji misali, wanda su je haji rana an rubuta, an sa su a list, an aje.
Amma da daren Lailatul Qadr za a zarta. To in ba a rubuta ba, za a sa hannu? Me ake a Lailatul Qadr? Sa hannu ake. Kaga tunda a wancan ne ake rubutawa, to shi ma ana iya ce masa fiha yufraqu kullu amrin hakim, saboda rannan ne za a farraka komai, a rarraba, a rarraba, ranar zartarwa a zartar. To kuma in aka tantance, aka rubuta, aka rubuta, ai ana sake duba ko ba akan yi list kafin a yi magana ta ƙarshe. Akwai abin da yanzu da harshen zamani ana ce masa, da larabcin zamani sa ce mashi muswadda. Ba sai da suka samu duk akwai wasu abin da ake cewa farar takarda, wanda mutum yakan ji a labaru an ce an fidda farar takarda. Wani farar takarda yana nufin takardar da aka zartar, an riga an zartar da magana. Amma kamar misali yadda ake yin doka a majalisa, a inda suke da majalisa din, inda ake zaɓen yan majalisa su je su yi doka a ƙasashen da ake yi, kar ka sa Najeriya, wanda ba wanda ya san kifi ne a ruwa yake mulki ko wani dodo ne a bayan gari ko ina, ba wanda ya sani. To inda ake kaza akan kawo batu, ana ce mishi bil, a tattauna, a ƙara, a rage, sannan an kammala da ƙarshe a zartar. Ainihin sai inda ake da majalisu ma guda biyu, sai wannan majalisar sun tattauna, a kai ma wancan majalisar su ma su tattauna, sannan a kai ma lauyoyi wanda suka karanta da ilimin sha'anin doka su sa shi a lugan doka, saboda su nan amawa ne suka ama a ta fannin law, su ba san law, sun yi faɗe shi ne da luga ɗin magana. To sai a kai ma lauyoyin da suka iya tsara kuma luga ɗin doka su sa shi a lugan doka, a sake tantancewa, a kai ma hadda ma wani wuri ma hadda ma da majalisar magabata wanda su kuma masana ka'ida ne, su tabbatar ko me in yayi daidai. To sannan a kai ma shugaba ya sa hannu. Kaga an zartar ke. To kaga ashe ba rana ɗaya kenan ake zartar, amma ran da aka zartar nan za a ce rana aka yi doka. Wannan misali nake baku, Laylatul Qadr rana ake zartarwa, amma ba rana ake shirya komai da komai. Saboda haka akwai Layalil Qadr, kuma nisfi Sha'ban na daga ciki. A rannan ana rubutawa, sannan kuma a dudduba a daren 19, a ƙara, a rage. Kaga wani misali, muƙaddara a ce an rubuta wata masiba kamar karo da mota, an ce wannan zai karo da mota, to sai a duba a ce ai ko yayi abin kirki wannan abin, yayi ta istighfar, sai a ce to yayi tuntube da gwangwanin madara, to sai a dawo da shi. To ba da yayi karon ba da mota ne, amma yanzu kuma gwaran ya buge gwangwanin madara, yan bidi ma gwangwanin madara. To shi kenan ya ɗan ji ɗan zafi zafi, amma dai kuma kaga shi kenan madadin wancan an rage masa musiba ne kenan. Alhali da wancan ne kila sai da ta yi kuma. To misali ne nake bayarwa, dan aka za a rage, za a ƙara. Wata tana yiwa kuma wani alheri an rubuta ma wani, rannan sai kuma a ce a ƙara masa. To sannan kuma sai a sake kokkufawa daren 21, shi ma a sake duddubawa. To finally a da yasu tsar wanda ake fatan ta zama 23 ne, daren 23, to sai a zarta. To kaga akwai layalil qadar ke, layalil qadar ke. Saboda haka layalil qadar suna da daraja. In hai kai sake da layalil qadar ka ce gwara ɗaya ne, to nan ba da kai za a yi ba, saboda lokacin da ake shiryawa ba shirya da kai ba, ballanta na azarta da kai. To kullu nan ake saukar da duk abin da aka hukunta da umarnin Ubangiji. Mala'iku da ruh ana cewa Jibril ne, shine aka ce aka keɓance shi da ambato koma bayan don shi ma mala'iki ne. Sai aka ce mala'iku da kuma ruhu za su sauka. Salamun hiya hatta matla'il fajr. Ita wannan dare to shike nan, ban san yadda zai ba, na ina tsakanin Larabci da Hausa. Salamun hiya, wato hiya ya kina ga laila. Ina ce ita dare ko kowa zai kalle ni ce dare kuma ita. To wannan daren da aminci ne yake shi wannan daren har bullowan alfijir. Wato ranar lafiya da wannan dare ana cikin aminci. Ko kuma da kamar da sannu za mu ga bahsar ruwa ya zo da Ruwayoyi daban-daban su zo da ma'anan salam ɗin. Salamun hiya hatta matla'il fajr mai yake nufi? Akwai kira'an madli'il fajr maimakon madla'i. Idan ka ce madli'il fajri, ya kamai shi waqtu dulu'il fajr kenan, madli'i lokaci kenan. In ka ce madla'i akan masdariya, dulu kenan ka gina, hatta dulu'il fajr kenan. To shi kenan, wannan da wannan kira'an madla'i shi ya fi shahara, wato har hudowan alfijir. Nam dare a lissafinmu yadda muke lissafta shi, muna lissafta shi daga faɗuwar rana ne zuwa ketowar alfijir. Dare kenan. Dare kenan a lissafin ayyuka na ibadodi. In alfijir ya keto, dare ya ƙare. A masu hisabi su a wurinsu suna raba dare da yini daidai wa daida ne. A sa'o'in nan 24 sai su ba wannan 12, su ba wannan 12, ba ruwansu ko rana ta fito kenan, tunda su suna nufin 12 12 ne, amma hakikatan faɗuwa rana zuwa kunduwan alfijir. Wannan a wajen mu kenan. To amma ya yake a sama, a wajen mala'iku da ruh? Tun da yake in mutum ya san yadda yanayin dare yake, ya san dare ba ana ganin shi duk lokaci guda ne ba a ko'ina a duniya. Yanzu haka nan kana ganin mu bayan la'asar, inda za ka kunna talabishin yanzu mubashir ka kalli Ka'aba, ana yau ka gansu ana buɗe baki. To ya kenan, tunda a Makka ana buɗe baki, kai ma kana yi, nan mu kuma ga rana. Kaga kenan, kaga su an fara dare a can kenan ko? Mu ko nan daren bai shiga ba. To kuma in kai yamma da mu kuma za ka ga yanzu ana, yanzu ma an abin ka kunna shi ma rediyo ne ko talabishin, za ka ji kuma kamar irin su Morocco da Algeria, a Morocco kai da su Senegal, su kuma suna kiran azuhur. In kuma ka sake baya sosai yamma, ka nausa kai wajen America, yanzu kuma ainihin gari ya waye, ana zuwa ofis. In ma su can ka nausa ka ana zuwa kuma sai ka je cikin dare, har ma ka je inda ma za ka koma ma ka ga ainihin wato tsakanin da su muna kishiyancin juna ne daidai wa daida. In su yanzu muna gab da za ke abin nan faɗuwar rana, su kuma suna gab da ketowar alfijir ko fuduwar rana kai wace, su kuma rana ta kusa fitowa, alfijir ya keto amma rana fito. To kaga kenan idan Lailatul Qadr kenan, in aka ce duk duniya ta kewaya, kaga a sama awa 24 ne a wajen mala'iku, kuma har ma'anan ƙasa ma. Akwai ruwayoyi da yawa da suka ce lalle yinin Lailatul Qadr yana daidai da daren sa, saboda kar mutum ya sake ya ga ya kwana bai bacci ba yana ayyuka, da rana kuma ya share bacci, da rana da yinin bai gaza daren ba, duk ɗaya ne. Awa 24 ne Lailatul Qadr, saboda ka kar ya saki a wannan lokaci. To shikenan, da a ce ma yanzu za mu ce karatun ya ishe mu haka nan, da sai kawai sai mu kawo sura ta gaba, tun da mun dai karanta, mun karanta bayani, sai mu ci gaba kawai. Na san shi wani ban san ko shekara nawa ne muka yi sauka Alƙur'ani a wannan tafsirin ba, ya kai shekara 6 ko 7 da suka wuce. To kila wayansu kiyaye. Shida? Na kamar shida ke, kamar shekaru 6 da suka wuce, shi ma a Ramadan. Kuma mun karanta wannan sura ɗin ne a wajen farkon wajen goman ƙarshe a lokacin. To lokacin tafsirin muka mashi zuzu, yanzu mana ɗan yi da ɗan dikin-dikin. To ainihin a wancan lokacin mun ɗauki dogon bayani, har ma na zo da iqbal, yanzu ban zo da iqbal ɗin ba. Na karanto mana wasu abubuwa da aka ruwaito dangane da al'amuran Lailatul Qadar, wanda aka ce da gana wanda Allah ta'ala ya da Annabi Musa, yana gaya masa darajojin Lailatul Qadar. Amma ban ɗauko littafin ba. Amma a nan abin da yake gaban mu, ruwayoyin da ke gaban mu sun ishe mu daga yanzu zuwa faɗuwar rana, ba za mu iya kammalawa.
Ruwayoyi da yawan gaske dangane da al'amarin wannan sura da kuma Lailatul Qadr. Ba zan iya karanto kowanne ba, amma dai za mu karanto wasu daga ciki insha Allah. Na farko dangane da akwai falalan karanta wannan sura da yawan gaske wanda yake ba za mu iya karanto ba, za mu karanto wasu daga ciki. A cikin Sawabul A'mal daga Abi Ja'far ya ce wanda ya karanta inna anzalna fi lailatul qadar fa jahara biha sautu, ya kuma ya bayyana muryarsa da karantawa, kana ka shahiri sayfahu fi sabilillahi azza wajal, kamar wanda ya zaro takobinsa ne a tabarkin Allah azza wajal, wato kamar wanda ya je fagen fama kenan ana fafata. Wa man qara'aha sirran kana kal mutashahhidi bidamihi fi sabilillah, wanda kuma ya karanta ta asirce kamar wanda ainihin ya dumu dumu a jininsa kenan fi sabilillah, ma'ana an mashi jinajin fi sabilillah. Wa man qara'aha ashar marratin mahallahu anhu alfa dhanbin min dhunubi, wanda ya karanta ta sau 10 kuma Allah zai share zunubi 1000 daga zunubansa. Wannan karanta ta sirran da jaharan duk da lada ke, amma sai na kamar nan ainihin sirran din yafi ya ma fi lada ko wannan an ce kamar kana ka shahiri saifa, wannan kuma sirran kuma kal mutashahhid bidami fi sabilillah. A cikin Usulul Kafi shigen irinsa kuma ya kara da cewa wanda ya karanta ta sau 10 za a gafarta masa da akan kankar zunubi 1000 daga zunubansa. A cikin wani ruwayan kuma za a gafarta duk zunubansa na baya. Wannan an ce man qara'a inna anzalnahu fi faridatin min fada'ilillah nada munadin, wanda ya karanta inna anzalnahu a cikin sallan faradi daga cikin fararori, mai kira zai kira ya ce ya Abdullah gafarallahu laka ma mada, ya ce ya kai bawan Allah an gafarta maka duk abin da ya shuɗe, abin da ya baya na zunuban ka. Fasta anifil amal, yanzu ka sake fara aiki sabo, wato kenan yanzu kana da farar takarda ke takardanka ta da zunubi da lada, yanzu ko lada ne kawai ba zunubi. A Majma'ul Bayan man qara'aha udiya min al-ajr kaman sama Ramadana wa ahya Lailatul Qadr, wanda karanta ta za a bashi lada kamar wanda ya azumin watan Ramadan kuma ya raya Lailatul Qadr, akan karanta ta kenan kawai. Mahajjatud Da'awa shi kuma da isnadin sa wancan abin wanda ya karanta da wannan an ce ban karanta na gaya muku ne ko gundarin magana, amma da ruwayan Ubay bin Ka'ab ne daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi ya ce man qara'a utiya min al-ajr kaman sama Ramadana wa ahya Lailatul Qadr. A Mahajjatud Da'awat na Ibn Dawus an ce ma Imam Sadiq da me aka katange ka daga Al-Mansur yayin da ka shiga gare shi? Na'am, Al-Mansur din sarki musulmi ne Abbasi, ya sha yunkurin kashe Imam Ja'far Sadiq, amma sai ya zama ya faskara shiga daban-daban, akwai ruwayoyi daban-daban, wannan ba mahallin sa ba ne, ka karanta tarihi zaka ga ruwayoyi daban-daban. Akwai lokacin da misali ya taɓa cewa da ainihin da dogaransa su je su jawo shi a walakance, kar su zo da shi da rawani ko kuma da kaya irin wanda ake fita, su zo da shi da kayan gida, su kutsa cikin ɗakin su ɗauko shi da kayan da yake da shi na ɗaki, su kuma jawo shi da tsanani. To suka yi masa hakan, suka dora shi kansa ba hula, kafansa ba takalmi, da riga irin na gida. Dama ya riga ya aje waɗansu dogaransa wanda ya ba su ishara, ya ce in ya zo, in kuka ga na cire rawani ku fille masa wai. Wato zai fara jan gaddama da shi, ya kai kaza kai, sai fusata, sai cire rawani, yana cire rawani, Ya ce kuna ganin na cire rawani ku sare masa wuya. To sai ko aka zo da Imam Ja'far Sadiq, an jawo shi a walakance da shigowa, sai Ma'mun ya miƙe da girmamawa, ya sai ba shi wurin shi ya zauna, shi ya zauna a ƙasa. A to kuma sai girmama, a kawo kaza mai akai kuma kai imam ɗin ne za ku zo da shi haka, ko mai same ku? Idan Allah ya yi haƙuri, sai kuma ya raka shi kuma sai sa ta mamaki, amma an gan shi yana maimai da baki kafin ya shiga fada. To shine wannan daga ciki wal Allah, wannan akwai ruwayoyi daban-daban. Akwai wani littafi banda Misbahul Matajid, akwai wani littafi sunansa Misbah kawai na Kab'ami. Akwai addu'o'i daban-daban na shigan Imam Ja'far Sadiq wajen Al-Mansur da addu'o'i daban-daban. Sunan littafin Al-Misbah. Akwai wani littafin shi kuma Masabihul Jinani na Sayyid Abbas Musawi. Abbas ba Musawi ba, Sayyid Abbas Kashani. Masabihul Jinan shi ma zaka ga irin wayan a wurin inda babu amma fatihu ko a wannan zaka gansu a wayan. Al-Misbah na Kaf'ami da kuma Masabihul Jinan na Sayyid Abbas Kashani. To akwai sai aka tambayi Imam Ja'far Sadiq da menene Allah ya katange ka daga Al-Mansur yayin da ka shiga masa? Sai ya ce da Allah da kuma karanta inna anzalna. Ya ce na ce ne ya Allah ya Allah ya Allah sau bakwai. Wato bayan na karanta inna anzalna na ce ya Allah ya Allah ya sau bakwai, sai na ce inni astashfi'u ilayka bi Muhammadin wa alihi alaihi salam min an taqlibahu li, min an taqlibahu li. Abin da nace kenan, Allah ina neman ceto ya zuwa gare ka da Muhammad da iyalan gidansa cewa ka juya mishi, ka juya mini shi, ka juya shi gare ni. To abin da yake nan in anzalna da la ilaha illallah Allah ya Allah ya Allah so bakwai, da kuma Allahumma inni atashafa'u ilayka bi Muhammadin wa alihi alaihi wassalam min an taqlibahu li. To ya ce faman ibtala bidhalika, faman ibtala bidhalika, duk wanda aka jarrabe shi irin wannan falyas na mislu sana'i, yayi irin abin da ne. In aka jawo ka aka kai ka wajen wani yana kumbura yana jiran ka zo a gama da kai, to karanta masa wannan ka ji laƙwas yanzu insha Allah. Yace walaula annana naqra'uha wa na'muru bi qira'atiha shi'atana la tahtabanna la tahtabahum an-nas. Yace da ba duk mu an umarce mu da karanta inna anzalnahu ba, da mu da shi'an mu, to da mutane sun fauce su. Lakin hiya, ita inna anzalnahu ɗin nan, hiya wallahi lahum kaf, ainihin kogo ne, kogo na kudewa ka tsira, kogo ne gare su. Suwa ne shi'a? To shi'a ga kogon ku. Yawa. San mutane kullum kullum su ana ta hutu sai mu kushe su, amma ga maganin ku nan kawai. To shi kenan wannan kamar nake bahasarwa yana da maganan na da yawan gaske. Na dai na kawo muku wannan don nukan tsallake ko na wancan suran na jiya ban gama ba muka tashi, amma ba zan kowa ba mu wuce shi kenan. Falalolinta da sauransu da sauransu, har da batun sujada ɗin nan don na yanke ne don da lokaci ya kure mana. A cikin ma'ani daga Amirul Mu'minin ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi ya ce da ni, ya Ali, atadri ma ma'ana lailatul qadr? Manzo Allah ce da ni, ya Ali, ka san me ma'ana lailatul qadr? Qultu la ya rasulullah. Insha Allah san ya rasulullah. قال فقال إن الله تعالى قدر فيها ما هو كائن إلى يوم القيامة. ما Allah ta'ala ya kaddara, domin kan san ga an ya kaddara, to ya hukumta cewa ga abin da zai ya kaddara a cikin wannan daren abin da zai kasance zuwa ranar kiyama.
Fakana fi ma qaddara wilayataka wa wilayatul a'immati alaihim assalam. Daga cikin abin da ya kaddara hadda wilayanka da wilayan a'imma min wuldika, daga cikin zuri'anka, ila yawmil qiyamah. Wa qad madama ma'ana wannan kuma shikenan. Ainihin a baya mun an ta magana dangane da shigen irin wannan kaddara abubuwa ɗin. To me ma'anar Lailatul Qadr khairun min alf shahr? Wannan ne ya kawo a cikin littafin ya ce Ja'far bin Muhammad Duraisati da isnadinsa mai tsawo ya zuwa Ibn Abbas daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi, hadisi mai tsawo. Daga ciki akwai za mu yanko ɗan kaɗan daga ciki. Ya ce fa idza kana Lailatul Qadr ya'muru Allah ya'muru fi shi barin karanta muku da Hausa kawai hudu a huta dun gajarta lokaci. Idan Lailatul Qadr ya zo, Allah ta'ala yana umurtan Jibril alaihi salam sai ya sauka a cikin abin da ya kabkaba. To mu runduna, barin ce runduna na mala'iku, su tare da su akwai tuta koriya, sai ya kafa tutan a doron Ƙaba. Yana shi mala'ika Jibril ɗin yana da, da yake da Hausa muna cewa mala'ika kwara ɗaya, yana da fuffuke 600. Daga cikin fuka-fukin nan 600 akwai fuka-fuki guda biyu wanda baya buɗa su ya tashi da su kenan sai a Lailatul Qadr. To sai su keta tun daga gabas har zuwa yamma, wato na duk ƙasa kenan. Kuma Jibril ya tabbatar da mala'iku, ya ƙarfafa masu gwiwa, mana a wani ruwa ya fissu ne, wani wuri yusabbitu, ya tabbatar da su ko ya ƙarfafa masu gwiwa a wannan dare ga al'umman musulmi, ga wannan al'umma, fi hadhihi al'umma. Sai su je su yi ta sallama ga kowane wanda yake tsaye ko yake zaune, da mai sallah da mai zikiri, su riƙa yin musafaha da shi. Su mala'iku suna musafaha, su ko suna kuma ce ta'aminin addu'o'insu. In sun wuce bayan sun Musa da man sun je da addu'a, ya Allah ka su ce su mashi amin, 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 Allah ya amsa, ma'ana Allah ya amsa, ma ya Allah amsa mashi addu'a. To za su yi ta yin haka nan har alfijir ya keto. Idan alfijir ya keto, sai Jibril ya kira, ya ce, ya ku jama'an mala'iku, ya ce ma'asharal mala'ika, arrahil, arrahil. Wato shikenan, a koma, a koma, an gama da daren ya kare. Sai su ce da shi, ya Jibril, me Allah ya yi da bukatun mumine? Za su tambaye shi, ya Jibril, me Allah ya yi da bukatun mumine na al'umman Muhammad sallallahu alaihi wa? Sai ya ce da su, inna Allah azza wa jalla nadara ilaihim hadhihi al-laila fa afa anhum wa ghafara lahum illa arba'a. To Allah ya dube su a wannan daren, ya yi masu rangwame, ya kuma yafe masu, in ban da mutum hudu. Mutum hudu ne ba yafe masu ba ke. Sai aka ce, ya Rasulallah, su wane ne wa'annan hudu? Sai ya ce, rajulun mata mudminu khamr, wanda ya kwana yana kwankwaɗan giya, ko yana buge da giya, wanda ya kwana a buge da giya. Wa aqul liwalidai, da mai saba ma iyayensa biyu. Wa qati'ur rahim, da mai yanke zumunci. Wa shajin, da shajin. Ila ya Rasulullah, wa ma shajin? Suka ce, ya Rasulullah, menene kuma shajin? Yace as-sarima. To, ban san ko an san sarima ba. Na duba an gama yi ma'anan sarima ɗin nan, sai na ga ma'anoni daban-daban. Daga ciki akwai cewa mai kaliz, mai kausa samun mutane, baya musu rahama.
To kuma musamman ma a hukunci, a ce wanda mai hukunci da ba rahama a hukuncinsa, kama a ce mai shugaba wanda yake gallaza ma mutane ba su ji da daɗi, kuma ga alama shine dai ma'ana. Ko da ke na ga ma'anoni daban-daban na sare ma ɗin, amma wannan ya fi kama da shi ne mai gallaza ma mutane ba rahama. To kaga shi ana rahama a yi masa? To rana an yi rahama da kowa da kowa banda mutum huɗu: wanda ya kwana a buge, da mai saba ma iyayensa, da mai yanke zumunci, da mai gallaza ma al'umma, ba rahama. Haka nake tsammani, ba na tabbatar ba ne, tunda nan bai fassara ba. Haka nan ne ya ce sarima da yawa sun gane ma'anan sarima da domin shajin ma yana nufin kakka mai kausasawa a cikin shigen irin wannan. Na ga wani ruwan shi ma da wani abin da shi ma har wala ban gane ba, har ainihin shi ma shigen irin wannan a Majma'ul Bayan daga Ibn Abbas daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi ya ce illa Lailatul Qadr, idza kana Lailatul Qadr, shikenan ba sai ya ce mala'iku za su sauko da su da mazauna Sidratul Muntaha. Daga cikin waɗanda sauko akwai Jibril, Jabra'il. Sai Jabra'il ya sauka, tare da shi akwai tutoci. Ya ce sai ya sa tuta guda a kan kabarina, in ji manzo Allah, sa tuta guda a kabarina, tuta guda a Baitul Muqaddas, tuta guda a Masjidil Haram, tuta guda a Dur Sina. Jiya ne muka karatun watin, shekaran jiya da muka karanta watini, akwai fasarar Dur Sinin, aka ce kufai ya sa ɗaya Dur Sinin, ko kuma ya zama ma Najaf yanzu mahallin Amirul Mumin. To sai ce ba za a bar mumini ko mumina ba a wannan dare face sun je sun yi masa sallama, wato su mala'iku da. Sai mudminil khamr, wanda ya bugu da giya, wa akilu lahamar khinzir, da maciyin naman alade, wal mutadammihi bi za'afaran, da kuma wanda ya cuɗanya da za'afaran. To ban san ma'anan wannan ba gaskiya, gaskiya ban sani. Menene, wane ne ya cuɗanya da za'afaran? Menene kuma ma'anan za'afaran? Mun san za'afaran wannan wani fure ne da ake a jikin fure ake turo yan jijiyoyi, yan zare-zare masu kanshi, akan sa abinci ya kanshi, akan sa a turare, akan sa gana yin amfani da zafaran, ana yin magunguna, ana yin abubuwa daban-daban da shi, wani ja haka. To menene mai cin cakuɗe da zafaran? Gaskiya ban sani, kuma ba zan maku ƙarya ba, don tana iwa wa'yansu abubuwan ainihin yakan zamana yana da wata ma'ana ta daban a lokacinsu. Kamar yadda misali wasu da suka ce ainihin la'anar lahul wasilatu wal mustawsila, Allah ya tsine ma wasila da mustawsila, sai suka ce wasila wanda ta sa da gashi, alhali ba abin da yake nufi kenan. Wasila ita ce kawaliya wanda take sada mazinaci da mazinaciya. Lokacin su ba mazinaciya wadda take zaune ta riƙa tana za ta fito da hijabinta kamar mumina, da wata tsohuwa tana raka ta, ta kai ta gidan wani fasiki, a ba fasika ladanta da mai haɗawa. Galiba su tsohuwa ce takan je ta ce ma mazashi a gidan wani akwai wata yarinya, kaji kaji kaji, ce ta zo mashi da ita. To ita ce wasila. Mustausila kuma ita ce wanda take ce a sada ta da ba shi sada na da wani dan wani mai dan mai kuɗi mai dan abubuwa haka, sai da ce to akwai wani alhaji a wuri kaza, ai yana da ka. To shi wasila da mustausila kenan. Amma sai aka ce wai mai sada gashi, duk mene Allah zai tsine ma wanda ta sada gashi? Sada gashi ba ado ba ne, Allah ya hana ado ne? Kawai daga ta sada gashi sai Allah ya tsine mata. Allah din ba mai tausayi ba ne, amma ya hana zina da mazinaciya da mai haɗa mazinaci da mazinaciya da mai mazinaci da mazinaciya duk tsinannu ne, da kuma masu haɗawa kawalai ke. To saboda haka mai cakuɗa da zafan tana iya yiwa, tana iya yiwa sukan kwaɓa za'afaran wasu su shafa, kila wasu fasikai mata sukan kwaɓa su shafa a fuska, in aka gan shi an san su suna neman kastomomi.
Sai a ce mata jimal, tun da gashi ta sha ba za'afaran don a gane ta. Tana iya, ba na ce muku haka ba ne, ko kuma tana iya wani abu ne daban. To shikenan dai. To wannan a wannan ruwayan kenan. Har wala yau a cikin Majma'al Bayan daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi ya ce, inna shaytana la yakhruju fi hadhihi al-layla hatta yadi'u fajra. Shaytan baya, shaytan uban su kenan, don ainihin yan ƙanana ana daure su, kila shi ma da yake babba ne ana ƙyale shi, amma da Lailatul Qadr sai an daure shi, baya iya fitowa a Lailatul Qadr. Wala yastati an yanala ahadan bi khabal aw da aw bi khabalin aw da'in aw darbin min durubil fasad. Ba zai iya samun wani mutum da habala, shine neman bata al'amari. Khabal bi tariki fasadul a'da, ainihin bacin gaɓuɓɓa kenan, khabar kaman kambalan gaba kenan ko. To shikenan, ba zai samu wani, ba zai iya samun wani mutum da mummuna ba, ko ciwo ko bugu da fasadi ba. Wala yanfidu fihi sihr sahir, sihirin mai sihiri ma baya zartuwa a ranar, baya iya zartuwa a ranar Lailatul Qadri. To wata ruwayan kuma har wala yau, wannan shi ma a Majma'ul Bayan daga Ibn Abbas ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi ya ambaci, an ambata masa wani mutum daga cikin magabata, wato cikin annabawan da suka gabata a zamanin su, an yi wani mutum ya ɗauki makamai a kafaɗansa fi sabilillah wata 1000, wato wata 1000 yana jihadi fi sabilillah kenan. Sai manzo Allah ya yi mamakin wannan, mamaki mai tsanani, har ya gurin ina ma wannan al'umma ta sa ta sami irin wannan daraja. Ya ce ya rabbi, al'umma ta shekarunsu gajejjeru ne kuma aikinsu kaɗan ne. Sai Allah ta'ala ya bashi Lailatul Qadri wanda ta wuce ma wata 2, wanda shi wancan mutumin daɗin ya ɗauki wannan makami yana, wato a ce ka ɗauki makami, ma'ana kana ta jihadi ba ƙaƙƙautawa har wata 1000. Waki ka san ba ƙaramin aiki ba. Mu kaga su suna shekaru mai yawa kenan a lokacin su. Da yake da ke ruwa yana da yawa, na sai dai tsinci waɗansu in kyala wasu kawai saboda yawan su, ba sai da zai barin kawo muku na cikin Safi. Safi ya ka kawo wasu haka, Safi na shi bai da yawa, wala Allah su suka za su fi ɗan sauƙi. Ya ce a cikin Kafi, ya ce an nuna ma Annabi sallallahu alaihi wa alihi a baccinsa, an nuna masa Banu Umayya suna hawa mumbarinsa bayansa, suna batar da mutane daga tafarki, suna komar da su baya. A yadda ya ce kalman ƙahƙari, uriya Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi fi manamihi Bani Umayya yas'uduna ala manbarihi min ba'dihi wa yudilluna nasa an sirati al-qahqari. Qahqari wato shine tafiya da baya da baya, wato suna koma da mutane baya, suna koma da su gaba zuwa bata kenan. Fa asbaha ka'iban hazina, yawa gari yana bakin ciki, wato abin ya dame shi, yana bakin ciki, fuskan shi ya ɓata rai amana. To shikenan sai Jibril alayhi salam ya sauka, sai ya ce ya Rasulullah, me yasa na ganka kana cikin bakin ciki haka, ka fuskan ka da gani wato cikin damuwa, kana bakin ciki? Ya ce ya Jibril, a bacci na ne na ga a wannan dare na ga wa'annan suna hawa mumbari na bayana, suna batar da mutane zuwa baya, yudilluna su ala sadaka haka.
Sai shi Jibril ya ce wallazi ba'athaka bil haqqi nabiyyan inni matalatu alai, ya ce na rantsi da wanda ya aiko ka ni ban ga wannan. Shi Jibril sai ya hau sama, shi Jibril bai daɗe ba sai ya sauko, sai ya zo da wannan ayoyin da suke natsar da zuciyar annabi. Ɗaya ayin ita ce afara'aita in matta'anahum sinin thumma ja'ahum ma kanu yu'adun ma aghna anhum ma kanu yumatta'un, a cikin suratul shu'ara. Wato in ba ganin idan muka jiyar da su daɗi shekaru, sannan abin da ake musu alƙawari ya zo, to abin da ake jiyar da su daɗin shi ba zai wadata musu komai. Sannan kuma sai Allah ya saukar masa da wannan inna anzalnahu fi lailatul qadr wa ma adraka ma lailatul qadr lailatul qadr khairun min alf shahr. Ja'ala Allah ta'ala lailatul qadr li nabiyhi khairan min alf shahr mulku bani Umayya. Allah ta'ala ya sanya ma ya sai lailatul qadr ga annabi ta fi alkhairi daga wata 1000 mulkin Banu Umayya. A cikin Rawdatul Kafi da isnadinsa daga Ali bin Isa al-Qammat da shi ma daga amminsa ya ce na ji Aba Abdullah yana cewa Jibril ya sauka zuwa ga manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi, ya ganshi cikin yana mai bakin ciki, ya ce ya Rasulullah me ya na ganka ka'iban hazin? Ya ce ga abin da na gani a wannan dare, na ni ra'aytu laylata ru'ya, a yau na ga wani abu. Kala wa man ladhi ra'aita, me ka gani? Yace ra'aytu bani Umayya yas'uduna al-manabira wa yanziluna minha, na ga bani Umayya suna hawa munbari suna saukowa. Yace qala wallazi ba'athaka bil haqqi nabiyyan ma alimtu bi shay'in min hadha, ni ban san wani abu daga wannan. Sai ya hau, sai wasu ida Jibril ila sama thumma abada Allah azza wa jalla dhikru jalla dhikruhu bi ayin min al-Qur'an. Da shi wannan bai bambanta da abin da makaranta ba, shikenan da afara'aita in manta na musulmin da inna anzalna. Faja sai nan sai ce faj'ala Allahu lailatal qadri li rasulihi khairan min alf shahr. Wannan kuma wani ruwayan a isnadin Sahifa Sajjadiya ana cewa a cikin littattafai ba a sami wani littafi da ya inganta ya tabbata daga tushe inda ya fito ne ba rage ba ƙari kamar Sahifa Sajjadiya daga Imam Zainal Abidin ne. To Alqur'ani maqru'i sudur ne, ba wani tantama dangane da Alqur'ani, ba isnadi ne ba, don Allah ya katange. To haka kuma sai a ce in dai ada bi wani littafi a ce wannan ingantacce ne baya ga Alqur'ani, to sai sahifa. To shikenan sahifa akwai wani wanda littafin da ya sa masa sanadin sahifa da Sajjadiya, wato ya kawo an wani an wani ya tabbata cewa lallai da kalaman Imam Zainul Abidin ne kamar yadda ka ji su, ba rage ba ƙari. Na akwai wasu abubuwan da har yanzu ba a samu ba wanda da aka tattaro, amma wani ya yi kamila, wani ma ya zo ya jami'a. To kila ma ai wata jami'a din, saboda har yanzu ba a gaba tattaro addu'o'in Imam Zainul Abidin. To shi a cikin isnadin da ya kawo wannan magana cewa bayan da manzo Allah ya ga wannan mafarki, ya tashi ya zauna fuskarsa a ɓace, ana iya ganin wannan a fuskarsa. Sai Jibril ya zo masa ya ce da wannan aya, wa ma ja'alna ru'yal lati araynaka illa fitnatan lin-nasi wash-shajaratal mal'unata fil Qur'an wa nukhawwifuhum fama yaziduhum illa tughyanan kabira. Yana nufin Banu Umayya. Yace ya Jibril, a ala ahadi yakununa wa fi zamani. Wannan littafin kawo wani ruwayan din da wa'in fa'idodi da sai manzo Allah ce wannan abin zai faru a zamani na ne, Ala ahdi, a lokacin da nake da rai kenan, wa fi zamani, a zamani na? Qala la, ce ba a lokacin ka ba ne. Wato wannan hawan mumbarin da suna ɓadda mutane na a lokaci na ne? Sai ce la, lakin taduru rahal islam min muhajiratuka fatalbisa bi dhalika ashra. Yace a karatun nahaj shekarun jiya mun karanta wani abu dangane da dauranin rahal islam, taduru rahahu, muka ce ainihin abin da yake nufi komai lafiya launi yawa. Ya ce to sai wannan da larabcin aka ce ai dutsen su na juyawa nan, dutsen nikan su na juyawa lafiya lau, ma'ana komai lafiya. To shi kenan, wannan dai ibara ce da Arabiya a wajen, wato ma'ana mu ce taduru raha muka fassara da Hausa ba zai ma'ana ba, ma'anan shi komai zai zama lafiya, zaka fi gane komai zai zama lafiya lau. Musu taduru rahal islam, a musulunci zai tafiya lafiya lau. Nan ƙyale muku batun dutsen nika ba daga lokacin da kai hijira har ya zuwa lokacin da za ka zauna shekara 10. Wannan kuma tun kafin annabi hijira ake ba shi labarin zai hijira, kuma musulunci zai zama tsab shekara 10 da zai. ثم تدور رحى الإسلام على رأس 35 من مهاجرتك فتلبث ذلك 5. Sannan kuma har islam ba zai sake daura ne ba bayan shekara 10 nan, sai bayan shekara 20, 35 da hijiranka, sannan kuma shi rahal islam zai sake daura ne shekara 5. Na fata an gane. Bayan hijiran annabi da shekara 35 zuwa shekara 5 shi ma tsaf. To sannan kuma dutsen niƙan ɓata. Thumma la budda min rahab dalalati hiya qa'imatun ala qutbiha. Yau don ainihin qutb shine turken da ake sa na ƙarfe ne wanda ake sa shi duwatsun niƙa ɗin, ɗaya na kafe daram, ɗaya kuma ana juya shi akan ƙudubi. Kamar wanda Aminu yake cewa ya san matsayina dangane da wannan, kamar kudubi ne a raha. To ainihin to wannan kuma sai aka ce ainihin bata ne zai kuma kafu daram akan kudubinsa. Summa mulkul fara'ina, sannan daga nan kuma kaga sai mulkin fir'aunoni. Wa anzalallahu ta'ala fi dhalika inna anzalnahu fi lailatul qadr, lailatul qadr khairun min alf shahr. Yace yamlukuha Banu Umayya laysa fiha lailatul qadr. Wato in khairun min alf shahr yan fin in babu lailatul qadr ne ma'anar shi ke. قال يتي فطر الله عز وجل نبيه صلى الله عليه وآله أن بني أمية تملك سلطان هذه الأمة. Sai Allah azza wa jalla ya nuna manzonsa ya zo annabi sallallahu alaihi wa alihi cewa Banu Umayya za su mallaki sultanin wannan al'umma. Wa mulka tulu hadhihi al-mudda, mulkin zai zama kaman wannan mudda ne. Falau tawaltumul jibala da talu alaiha hatta ya adana Allah ta'ala bi zawal mulki. To ko da kun fi dutse tsawo ko kun hau dutse, to mulkin su sai ya hau kanku. Wato duk yadda kai kawai wannan da ka ji a karaman Amirul Mu'minin ya batun cewa ya riga ya san wannan abu zai auku. Shi ma Imam Hassan bai ta ya ce ya tabbatar wannan abu zai auku, zai auku ba. Ko me kuka yi za ba ce kar ku yi ba, amma dai ko me kuka yi dai sun salladu a kan har tsawon wannan lokaci. Fadau tsawaltumul jibala, ko da kun fi duwatsu tsawo, la tsalu alaiha, sai sun fi ku tsawo. Ma'ana dai da kuka kai kowane ku da kuka kai sai sun salladu akan ku kenan. Kaga wani yana nufin ko ma abin ka gudu ne ka je wani wuri, sai mulkin ka ya same, mulkin ya same ka. Kamar yadda Amirul Mu'minin wani ke cewa zalunci zai shiga kowane madarin wa wabare, yana nufin ginin tobali da kuma rumfan kirgi, wato gidan ƙauye da birni. Har Allah ya gusar da mulkin nasu. Wahum fi dhalika yastash'iruna adawatana ahlul bait, kuma suna jin wato ainihin adawa gare mu mu iyalan gida, wa buguduna da kin mu.
أخبر الله نبيه بما يلقى أهل بيت محمد وأهل مودتهم وشيعتهم منكم في أيامهم وملكهم. Kuma Allah ya nuna ma manzansa abinda iyalan gidansa za su gamu da su da magoya bayansu daga wayannan mutane a lokutan mulkinsu. To shi ke sannan wani ruwayan kuma wannan ma'aikatan ya ɗauke. Ban san daga ina ne ba. An ba na zamanin daga nan ne, tunda ba taɓa shi aka yi ba, an taɓe shi ba ne. To makarfon ya goce, ko in yi da ƙarfi ne? To ban sa abin da ya faru daga can ne, lalle ba daga nan ba ne. To wannan ruwayoyi da yawa dangane da batun mulkin Banu Umayya, don wani ruwaya wanda yake har ma aka ce Marwan bin Hakam ya yi ma Muawiya tinƙaho da wannan, shine inda aka ce manzala yana cewa idan wazak, ya kira shi wazak, wazak tsaka kenan, ana cewa ita tsaka fasika ce, saboda hakan aka ce mutum wazak ana nufin fasiki. Idan wayannan idan ƴaƴan tsaka, wani mutum ne tsaka din, sai manzo Allah ya ce idza balaga waladul wazgi 30 rajulan akhadhu malallahi bainakum duwala. Idan ƴaƴan tsaka suka kai, ba tsaka wannan fa, wannan wani mutum ne tsaka din, kar ku ɗaukar mutum ya ga, idan ƴaƴan tsaka suka kai 30 to za su ɗauki dukiyar Allah tsakaninsu daula, wato tsakankaninsu daga su ya su ya su kenan. Sauran mutane sai dai su nemi dukiyar mutane, mutane sai kallo. Wa ibadallahi hawala, kuma za su bayan Allah kuma za su ɗauke su hawalan, wato ainihin za su zama kamar suna bayi ke, bayi da kwangi su ne hawal, alkhawul, al'abid wal iman. Za su bai da sauran mutane bayansu, dukiyoyin kowa zai zama kayansu da ya riƙa juya tsakankanin ɗan 'ya'yan gidansu in sun kai 30. Fa idza balagu 310 haqqatin la'anatu alaihim, in suka kai 310 to ainihin la'ana za ta lulluɓe su, alaihim wa lahum, hadda la'ana lahum wa alaihim. Idan suka kai 475, ‘ya'yan tsakaɗin in suka kai 475, to halakansu zai zama ya fi tauna haɗe, ko in ce haɗiyar loma, nan ya ce min laukin tamratin, zai fi haɗiyar loma sauƙi. Wato tattauna dabino, in ka wurga dabino a baki ka tauna ka haɗe minti nawa ne, ka san nan da na an yi an gama ko? Akan ce tun safe yana ta tauna dabino har la'asar ta bai gama ba, zai yiwu? Yawa, to kamar wato nan da nan ma'ana kina ga sauri, in suka kai 475 to halakar su nan da to yana manzo Allah yana cikin faɗin wannan magana sai ga Hakan bin al-As ya shigo, yana cikin magana sai ya ce ku ifadu aswatu fa innal wazaga tasma, ku shiru da mai ko tsakan tana ji. To yanzu mun san tsakan, tsaka ɗin nan shine Hakan bin Abil As. In yayansu suka kai wannan abin mamaki, wannan ya kamata mutumin in ka zama zuri'an wannan tsakan ka ji tsoro. Amma abin mamaki shi Marwan bin Haka ma ya taɓa ce to ka san yanzu mu ka san an ce in mun kai 40 ne ko, to yanzu ka san mun kai 25, 15 ya rage.
Mulki zai zama namu. Yalai ko da ya cika haka ne abin ya faru, sai mulkin ya zama, sai alim Marwan suka yi mulki har zuwa ƙarshen mulkin Banu Umayya, daga Marwan bin Hakam zuwa Marwan al-Himar. Haka su suka sa mishi sunansa Marwan al-Himar na ƙarshen su. To sai ce ku shiru mai ku tsakan tana ji. Ya ce wannan ko ya faru ne lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wa ya ga Allah ya nuna mashi su ɗaya bayan ɗaya, ya ga wannan halifan ya hawa ya zo wani ruwa a sifofin birori, kowane yana a sifan biri, sai hau mumbarin sa ya fafaɗi maganganu. Manzo Allah hankalin sa ya tashi, duk ya ga ƴaƴan tsakan kaka kaka. To shine yake ba su labari. Sai haka nan ya ce to ku shiru, tsakan fita naje. Allah ya saukar masa da wannan da Lailatul Qadr khairun min alf shahr. To dangane da Lailatul Qadri, in abin dage kai ne yake mana cikin watan Ramadan ne, ittifaqan da hasabar wayoyi daban-daban, kar ka damu da waɗansu wayoyin da za su ce kaza, waɗansu shazzozi, amma ittifaqan cewa Lailatul Qadri dare ɗaya ne a shekara. Ko da ke a farkon magana ga muku lalle akwai Lailatul Qadr, amma Lailatul Qadr kwara ɗaya. Akwai Lailatul Qadr domin ranar ne ake zartarwa. To ittifaqan cewa wannan Lailatul Qadr ɗin nan kuma har wala yau a cikin Ramadan ne, saboda Allah ta'ala ya ce inna anzalnahu fi Lailatul Qadr, yana nufin Alqur'ani. Kuma a cikin wani wuri ce shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran. To kaga yanzu wannan in Allah ta'ala ya ce a cikin Ramadan aka saukar da Alqur'ani, sai kuma ya ce a Lailatul Qadr aka saukar da Alqur'ani. To Lailatul Qadr na ina kenan? Ramadan, la mahala. To a ina ne kuma a cikin Ramadan din a daidai ina? To a goman ƙarshe. A goman ƙarshe a wani daren? A daren mara. Daren mara wanne? Ya san wani zai ce shi a gaya masa kawai ya huta. To akwai ruwayoyi daban-daban. Akwai nan, akwai ya kawo ruwaya a cikin Kafi, ya ce Ali bin Abi Hamza As-Sumali, kun san addu'an Abi Hamza, to ɗansa Ali bin Abi Hamza ya ce ina wajen Abi Abdullah alayhi salam, sai Abu Basir ya zo ya ce in zama fansanka, wani dare ne ake fatan ya zama Lailatul Qadr? Sai ce daren 21 ko daren 23. Sai ya ce da shi in ba zan iya, in ba ni da fa in lam aqwa ala kiltayhima, ya ce in ba zan iya wa akan in yi dare biyu ba. Sai ya ce da shi ma aisara lailataini fi ma saduhu, me ya sauƙin dare biyu abin da kake bida? Sai ya ce da shi to ai tana iya a sami saɓanin ganin wata, wasu su ce kaza ne ga wata, wasu su ce kaza ne ga wata. Ka san daren 21 ko daren 23 kaga zai sassaɓa kenan. Me Abu Abdullahi ce ma aisara arba'u layalin tatlubuha fiha, me sauƙin dare huɗu in ma da saɓanin lissafin wata. To ka yi duk dararen mana dare huɗu a jere, kaga ɗaya daga ciki dai daren 23 ne, ɗaya kuma daren 20 daren 23. Misali tun daren 20 ka yi, daren 21 ka yi, daren 22 ka yi, daren 23, daren 24 ma duka ƙara. To me sauƙin wannan? Sai ce ji irtu fi daka, wai ba dare ɗaya ba ne? Haddade masa ita kawai sai je ran ya Ya neme ta a ranar kawai, kaga ya huta. To da akwai hikima wajen ɓoye Lailatul Qadari, domin ana son mutum ya biɗa ne. Yana da a ce an ce ma an haddada Lailatul Qadar, an ce dare kaza ne, shikenan kowa sai ce bari ya jira Lailatul Qadar kawai sai ya aikin. To kuma gaskiyar magana, idan kai mai jiran sai Lailatul Qadar ne ya kai aiki da ya kai wani aiki, in ko dama kana aikin ka, to Lailatul Qadar ɗaya daga cikin dararen da kai aiki da me ka manta. Amma na'am, in kana sa ran Lailatul Qadar zaka fara, zaka ƙara ƙaimi, ko ba ka ba ne? Saboda haka ne ma aka haddade maka, aka ce akwai Lailatul Qadar ɗaya daga cikin su Lailatul Qadar. Amma na ruwayoyi daban-daban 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 su tabbatar da cewa ainihin Lailatul Qadr daren 23 ne. Na'am, akwai masu cewa daren 27 saboda sun ga a kalman da ya ce bakwai sai suka ɗauka 27. Amma su a al'adarsu sukan ce sab'i layalin baƙi na min kaza, ma'anan bakwai a nan kafin dare bakwai wata ya ƙare. Saboda haka a ranar aka fi sa tsammani. Amma kamar yin misalin yadda aka ce inda saɓanin ganin wata fa, to ba sai ka yi kowanne ba, ka huta ai. Kaga sai ka yi ya ce kai nema har kwana 4. To kuma daren goman ƙarshe gaba ɗaya na da daraja, sawa'un akwai Lailatul Qadr ko ba Lailatul Qadr. Kuma in ka lura da addu'o'in mu ma'asurai, zaka ga an ce ya rabbi wannan dare ko shine Lailatul Qadr ko ba shine ba, kai ka san wanne ne, ni dai a wannan kowanne ya kasance ya rabbi ka sa ainihin sunana addu'a nan, ja'al ismi fi su'ada wa ruhi ma'a shu'ada wa isani fi illin wa isa'ati maghfura wa anta bali yaqinan tubashiru bi. Gashi nan, gashi nan dai kun saba da addu'a, yana ma'asurai ne wanda ake a dararen goma aka fi ƙarfafawa. Zaka ce to kowanne ma ya faru da Allah kai ka sani, amma ka sa sunana a cikin sa'idai yan aljanna kenan, ainihin ruhi na tare da shahidai, kyawawan ayyuka na illiyin, zunubai na gafararru da sauransu. Saboda haka akwai hikima a bidan Lailatul Qadari, sai dai muna ƙarfafa da Lailatul Qadari da ayyuka daban-daban. Don haka ne ma aka ruwaito ayyuka a wayannan dararen a daren 19, wanda shi ma yana cikin Lailatul Qadari, domin abin ranan za a duba abin da aka rubuta a nisfi Sha'ban. Daren 21 kuma a sake tantancewa, a cire na cirewa, a ƙara na ƙara. Duk yana nan a muswadda farar takarda ko ranar 23, daren 23. To shi kenan in aka zartar an zartar, yasa aka rawaito salloli raka'a 100 100 a wayannan dararen. Sha sifan yadda ake yin sallolin Ramadan: bayan magariba ka yi 8, bayan isha ka yi 12, tun daga farkon Ramadan har ƙarshe. Sai dai a daren 19 za ka ƙara bayan isha, bayan wannan 20 ɗin kuma ka cika 12 za zama 20, sai kuma ka miƙe ka cika sauran raguwan 80 ya zama 100. Haka kuma za ka yi daren 21 da daren 23. Daren sauran dararen da ba wa'annan ba, a dararen goman ƙarshe shi kuma ana son ka yi 30 30 30, ainihin ka yi 8 tsakanin magariba da isha, ka yi sauran bayan isha. Wato za ka ƙara 20 kowace rana, kowane dare tun daga farkon Ramadan har zuwa 20 gashi, 30 a goman ƙarshe, 100 100 a darare da yarin ƙadar. To daren 23 wanda shi aka fi ƙarfafawa, shi akwai ruwayoyin daban-daban. Daga ciki akwai cewa wanda ya karanta inna anzalna fi Lailatul Qadr sau 1000 a wannan daren, to zai waye gari da wani yaƙini da ya samu. Wannan kuma zai zama sakamakon wani farki da zai gani, zai samu tashi da yaƙini dangane da al'amuran Ahlul Bait, saboda zai ga ru'ya lazim.
Kuma har wala bayan nan ana son karanta Ankabut da Rum, wanda Imam Ja'far Sadiq yake cewa wanda duk ya karanta Ankabut da Rum a daren 23, wallahi thumma tallahi dan aljanna ne. Sannan ga ayyuka dai daban-daban daban-daban. Alhamdulillah, yanzu muna wannan karatun ya zo daidai cikin Ramadan ne. Insha Allah muka zo wajajen dararen ƙarshe na ƙara mana waɗansu bayani dangane da Lailatul Qadr. Yanzu tafsiri. To akwai waɗansu ƙarin magana, amma ba lokaci. To ya mutum zai yi kenan? Sai a bar su kawai kenan ko? To insha Allah, wai, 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 wai. To, shi kenan. Ra'ayoyin da yawa da tsawo, amma dai duk ya shafi sha'anin imma saukar Lailatul Qadr ko ma'anar Lailatul Qadr. A wani lokaci na shigo nan nakan ji abubuwa haka, yau ma dai na ji. To cikin azumi fa har da tsafta. Wanda ya zo jikinsa na wari, to ya cutar da azuminsa, ya cutar da azumin wasu. Tsafta yana cikin azumi. Yawa. Za ka tsaftace ainihin jikinka da tufanka. Wasu na san masu wanda suke wannan su ba su damu ba, su a wurin su ma kila sa ga su kallon kowa ne yake, wanda yake warin bai san shi ke warin ba. An ce gwano ba jin warin jikin ba yake wari. Nan ko shi ne. To in kana son kada kai wari, maganin wari, in ka tufafin ka wankakke wanda baka sa ba, sai ka yi wanka ka sa, sai ka burbura turare, sai ka zo, insha Allah ba za ka yi wari. Lazim ne ya zama kayi wannan. Ka tabbatar da cewa wankakken tufa, aƙalla in ba na waje ba, na ciki, aƙalla na ciki ba za ka sa sau biyu ba. Akwai shi'ar wanda ke taɓan jiki, shi wannan ba a sa shi sau biyu. In ka cire sai ka wanke. Ko da ko guda ɗaya kake da shi, yana da sauƙi, in ka cire sai ka sagale, yanzu sai bushe, da safe sai ka sa abinka, kai wanka ka sa, kuma ka sa turare, insha Allah. Amma in ka ɗauko riga mai ƙazanta kai wanka ka sa, dole zai wari. In kuma ainihin ba kai wanka ba, ka ɗauko sabuwar riga ka ɗora, dole za ka yi wari. Wani lokaci ne akan ji, wani lokaci so kaman dare, rana wannan na uku kenan da muke shigowa a cikin Ramadana ɗin mu sha abubuwa. To muna fata ya zama na ƙarshe na shan abubuwa ne. To kuma in mutum ya ci gaba, gaskiya za mu mishi Allah ya sa. To kuma duk maganin kar Allah ya sa ta kama ka, to lalle kawai kai tsafta. Na san shi mai masu warin su ba su san su suke ba. Saboda haka kowa ya kula da tsaftar kawai, illa iyaka. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahirin. Allah ka gane da mu abin da muke karanta, ka shirye da mu da shirin da ke ciki, ka ba mu ikon aikata. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك.